Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. A gurguje, akwai dan jawabin da ke so in yi game da wato issue din. So a taƙaice, abin da nake so zan dan yi magana kai game da issue din Aminu J Town da shi Ahmad Isa da kuma menene sunanta, Husaina Ilyas, da batun maganan neman taimako da ake ta magana a kai. So ina ji na ɗan yi magana, so wannan na lura da wasu abubuwa da dama da ya kamata a ce na ɗan ja hankali. Yana so da Allah wannan sako wanda ya karo da shi da dama ya isar da shi zuwa ga Ahmad Isa, domin shawarwari ne kaman haka. Na farko, kadiyar gaba ɗaya ana yin ta ne don ƙoƙarin taimaka ma ita wannan baiwa Allah. So muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba da nasara akan wannan ƙoƙarin neman taimakon. Abu na gaba kuma shine issue ɗin Aminu J Town. Ni na bibiyi tattaunawan Aminu J Town da sauransu. Wato an samu kurakurai ne kusan zan iya cewa dukkanin ɓangarorin. Ta fuskan ɓangarorin shi J Town da ɓangaren shi Ahmad Isa da kuma ɓangaren ita Husaina Ilyas. Batun magana an yi waya ko ba a yi waya ba wani abu ne wanda yake na daban, tsakankaninsu ne. So ko da ma misali an yi waya, mu ɗauka ce an yi waya. So za mu iya cewa ita kuskurenta da aka yi maganar neman taimako, na farko dai ba yadda za a ce ita wannan baiwa Allah wasu za su buƙaci su taimaka mata ta ce a'a. Abin da nake so shi Ahmad Isa ya fahimta kenan, ko da ta tabbata an yi waya da ita ta ce ba matsala, ana iya neman mata taimako. Laifin na iya zuwa ne in ita ne take ba da jawabai cewa a taimaka mata, ko kuma ta dinga bin mutane tana neman sa taimaka mata alhali ana wannan kes ɗin. To a tunanina wannan shine zai iya zama laifi. Amma in wasu ne suka kira ta suka ce za mu taimaka miki kuma za mu nemi mutane su taimaka miki, dan ta ce eh, wannan ba zai zama laifi ba kuma bai shafi a kes ɗinta ba. Na matsalar kar a ce an zo an kori kes ɗin saboda kamar ta ga ta kamar yadda shi Ahmad Isa ya faɗa cewa inda ita ce ta ce kaza kaza kaza, zai iya suspending ɗin wannan kes ɗin. So a taƙaice, babu wani ɗan adam da za a ce za a taimaka masa ya ce a'a. Kuma wannan ba shi ke nuna bata damu da al'amarin mijinta ba, domin tun kafin hakan ta faru ita take ta faɗi tashi daga ta taimaka ma abin da ya shafi 'ya'yansa. Saboda haka wannan shine point na farko. Abu na gaba kuma shine, idan da a ce an kai ga misali sun yi wannan wayan ta tabbata sun yi, to ita kuma kamata ya ta tuntuɓi Ahmad Isa, ko kuma duk wanda ya nemi cewa yana so ya taimaka mata sai ta ce ku tuntuɓi Ahmad Isa, shine abin ke hannunsa. In ya ga dacewan yanzu mutane su taimake ni, to ta hannun shi abin zai biyo, kuma na fi gamsuwa da duk taimakon da zai biyo ya biyo ta hannunsa. To da hakan ya kamata. To amma ka san rauni irin na mace, idan abin ya kasance haka, to da sai in ce ta inda kuma nata kuskure yake kenan, da sai ta yi magana da Ahmad Isa, tunda babu wanda ake tunanin kila ko kuma zai samu Ahmad Isa wataƙila ba ta hannun da ba. Masu taimakawa mata, masu ƙoƙarin shi kuma nema mata taimako ɓangaren J Town ko irin su, kamata ya su kuma da Ahmad Isa suka tantama ba ita ba wajen ƙoƙarin cewa za su taimake ta, ba ita ba. Ahmad Isa ya kamata a yi magana da shi, tunda kes ɗin shi ya fito da kes ɗin kuma a shafinsa. In ba din ya fito da kes ɗin ba, ba za a san da wannan ba. Kuma akwai ire-iren su da yawa a ƙasa. Saboda haka wani mataki nake ganin ya dace a yi wa Ahmad Isa adalci, kuma ya dace mu yi wa juna kyakkyawan zato. Saboda haka a wannan mataki nake ganin kuskuren shi kuma J Town da ya magana da ita wannan baiwa Allah, haka ya zama matsala da Ahmad Isa ya yi magana kuma da sai apologizing kamar yadda Fauziya D. Suleiman ta yi apologizing cewa ta yadda ta yi kuskure kuma a yafe mata. So sai shi Aminu Jita yana ta ƙoƙarin ganin ya kare kansa. Ba laifi ka kare kanka, amma dai inda ka san kana da kuskure sai ka ce ka yi accepting ka yadda ka yi kuskure. To amma yanzu ya za mu yi da wannan kuɗaɗen? Shikenan, in ya ce ba sa buƙata a ji abin da shi ta wani hanya, lillahi alhamdu, duk wannan al'amarin ma bai taso ba. So amma bata magana na kira ka baka kira ni ba, a'a ba ni ka kira ba, duk bata taso ba. Ana maganar lura da abin da ya fi wannan girma ne, shine ƙoƙarin ceto rayuwanta, wanda duk wanda ya wannan ba karaman alheri da zara zai samu a wajen Allah subhanahu wata'ala ba. Shi kuma Ahmad Isa kuskuren da ya samu shine ƙoƙarin yin wato ainihin jam'u, wato nuna cewa dukkanin mutanen da suke nema mata taimako mutanen banza ne. Ko shakka babu akwai mutanen da muna zargin su cewa akwai wanda suna amfani ko sun yi amfani da wannan daman.
domin su samu daman azurta kan. Saboda ni a iya ganin idona na ga mutane sun yi post da account number sun kai biyar, banda wayannan da ya shahararrun Fauziya D. Suleiman da J-Town. Akwai mutanen da na gaggansu sun kai ɓangare biyar da suka tara. Wani ma na ji ya ce ya tara 300,000, amma har yau ba a ji labarinsa ba, ba a ji labarin ya kuɗin suke ba, ta ina zai bi da su, wallahu alam. Duka dai ni na gaggani. So irin wannan kaga shi Ahmad Isa yake magana, amma sai dai kuskurensa da ya jam'u gaba ɗaya kan cewa duk masu nema mata taimako a wannan yanayi so wato barayi ne, ba daidai ba ne wannan. Domin al'amari ne wanda ake ƙoƙarin ganin an yi shi dan Allah kuma an ceto masu duk wannan ƙoƙari da yake. Muna fata ya zama ya daure, ya samu karbuwa, ya zama to kuma ba abin da zai taɓa mutuncinsa, saboda duk abin da kuma ya taɓa mutuncinsa zai karya garkuwan abin. Saboda haka muna fata Ahmad Isa ya lura da abubuwa da dama, kar ya biye mu wasu, ya zamanto cewa yana sakin maganganu har maganganun nan su yi tasiri su zo su zawo rashin karbuwansa. Saboda muna so al'amarin nan ya ci gaba, ya yi ƙarfi ta yadda arewa zai taimaki mutane da yawa wanda ake dannewa haƙƙi ta hanyar shi. So a wannan nake ganin cewa ya dace a wannan a duba al'amarin, ya zamanto cewa an yi wa juna adalci, sannan ya zamanto cewa an yi abin saboda Allah ne subhanahu wa ta'ala. Sannan a gefe guda kuma ina ƙara jan hankalin su mutane su yi haƙuri a wannan kes ɗin. Ina roƙon alfarma a batta haka, a dakatar da ita, a fuskanci wani abu daban kuma wanda zai kai ga taimakon wayannan bayan Allah. Kar ya zamanto cewa an maida kes ɗin kuma abin tattauna. Ina so don girman Allah su je town da sauran ire-iren su ku dakata, magana ya ƙare. Sannan mummunan magana ko zage-zage ko cin mutunci bata taso ba. In dai dan Allah kai, Allah zai bayyana. Allah ya ce wa qul i'malu fasayarallahu wa rasuluhu amalakum wal mu'minun. Ku yi aiki, da sannu Allah subhanahu wata'ala zai ga aikin ku, ya ɗaukaka ta kuma ya baku sakamako mai kyau. Mumunai ma haka za su baku sakamako ta fuskan gode muku da kuma yi muku addu'a. Wannan shine abin da nake ganin zan iya jan hankali a kai domin ganin an taimaka ma wannan kes ɗin, an yi succeeding, wannan baiwa Allah ta samu abin da take buƙata. Saboda duk wanda ya ji labarin ta, kowa ya san cewa ya fi ƙarfin labarin ta, ya fi ƙarfin a tsaya ana cece ku ce kan batun magana a'a wani ya nemi taimako ba a yarda ba ko na ba. Kes ɗin ya fi ƙarfin wannan, kes ɗin ya fi ƙarfin wannan. Kuma haƙƙi ne akan mu duk musulmai mu haɗa kai kan al'amuran mu, ya zamanto cewa duk abin da ya taso idan ba wajibi ba ne mu aje shi, mu fuskanci abin da yake wajibi domin ganin mun ceto ɗan uwanmu ko ƴan uwanmu cikin halin da suka samu kansu na cutarwa ko wani abu makamancin wannan. Ni na ga wannan shine abin da nake tunani zan iya faɗa game da wannan kadiya. Allah subhanahu wata'ala nake roƙo ya saka wa kowa da alkhairi, Allah kuma ya huci zuciyan kowa. Wannan shine, wallahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.